Dr. Zainab Muhammad Idris, wata ƙwararriyar likita a Kaduna, Najeriya, ta yi mana ƙarin bayani a game da cututtukan da suka zama ruwan dare da abin da ya kamata mutane su yi.
Hakika in aka ce za a bibi irin cututtukan da suka addabe mu, gaskiya suna da ɗan dama, musamman saboda irin yanayi da muka samu kanmu da kuma inda Allah ya ƙaddara muke rayuwa, wato ɓangaren da muke ciki a duniya. An waye gari Afirka na fama da cututtuka da dama wanda suka shafi ɓangarori na masu yaɗuwa, wato infectious diseases kenan. Har wa yau wanda yanzu sun fara addabar al'umma saboda yanayi na rayuwa, yadda rayuwarmu ya kasance muna rayuwa irin na Turawa. To akwai cututtuka da su ma yanzu sun fara danno mana, suna barazana ga rayukan jama'a. To na ɗauki wanda kamar misali da na ce masu yaɗuwa, wanda za ki ga akwai ƙwayoyin cuta da suke saurin yaɗuwa, communicable diseases kenan. Muna da cututtuka kamar su tuberculosis, muna da ciwuka kamar su ciwon sida wato HIV kenan, da kuma ire-iren waɗannan cututtukan wanda yanayi na al'umma ke iya sa suna yaɗuwa cikin ƙanƙanin lokaci. Har da cututtuka irin wanda ake shaƙa ta numfashi, musamman irin yadda muka yi fama da cutar COVID da cututtuka hakan nan da za a iya ɗauka ta magudanar numfashi. Sannan kuma har yau muna fama da cutar zazzaɓin cizon sauro, wanda da manya da yara, musamman ƙananun yara ƙasa da shekara 5 da kuma mata masu juna biyu. A wannan ciwo ko kuma cizon sauro da yake jawo zazzaɓin cizon sauro yakan yi barazana su ma da rayukansu, saboda yakan kamar taɓa magudanan jini, wanda in ta kai ta kawo abin da muke kira anemia, yana iya samun ko ƙananun yaran ko su kansu mata masu juna biyu, ya zo kuma ya musu barazana ga rayuwarsu. Sannan akwai cututtuka misali waɗanda sun zama muna fama da su har ilau, wanda suka shafi ƙananun yara ƙasa da shekara 5, kamar ciwon tamowa, wato ciwon yunwa kenan zan kira shi, wanda za ki ga ƙananun yara in ba a yi fargaba tun lokacin da suke ciki, in uwa ba ta samu cikakken ni'imtaccen abinci ba wanda ya haɗa nau'uka na abinci kala-kala wanda ake buƙatar ta ɗauka, to yana iya fara taɓa ainihin rayuwar wannan jaririn da ke cikinta. Sannan kuma har ilau akwai ciwuka wanda suka danganci yanayi na rayuwa, kamar yadda muke cima da kuma irin yadda muke ba ma motsa jiki, sai ki ga irin ana ta fama da su, kamar su ciwon diabetes wato ciwon siga da hawan jini. Wa'annan duk in na fara lissafo miki suna da dama wanda suke addabar jama'a har ila a wannan ɓangare namu Afirka da kuma Najeriya. Kamar yadda na faɗi, yanayi na rayuwa da kuma inda muka samu kanmu, za ki ga wasu guraren muhalli ba a kula da abubuwan da suka shafi muhalli, tsaftar muhalli da kawar da shara da tabbatar da cewa ana tsaftace duk wani gurbi da ya shafi ɗan adam da inda ɗan adam yake mu'amala.